Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 20. Zan ɗan fita in sha iska. Duk iska da take ciki da wajen gida? Za mu ci abinci a waje. Sai ta ringa mamaki. Ita tana samun irin wannan shagalin a gida, me zai kai ta cin abinci a waje? Abubuwa da yawa idan ta ga sun yi, sai ta dinga mamaki. Sai kuma ta ji da gaske akwai wata tazara mai nisa a tsakanin rayuwar talaka da mai kuɗi. Ita dai duk wani jin daɗi da take hange baya wuce nama, kaya masu tsada, waya 'yar yayi, motar hawa, gida mai kyau. To su duka suna da waɗannan abubuwan. Shi yasa take ganin me kuma za su nema. Me yasa take ganin kamar suna neman wani abu a duk rana? Kamar kuɗin da suke da shi bai isa cikon farin ciki a wajensu ba. Kamar kuma akwai wani abu tare da rayuwa da wuce burikanta. Yau ma kwanukan da ta gama wankewa take gogewa tana jera komai a mazaunin shi. Lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya da bata san takamaiman dalilinta ba. Sa'adatu, ta ji muryar Nanne, wata matashiyar budurwa da take da tabbacin za ta bata kusan shekaru 4, kuma ta ji ‘yar uwarsu ce, kamar abokiyar wasa take a wajen su Hibba. Sai dai Sa'adatu na zaton a gidan take zaune, dan za ta yi mamaki idan aka ce mata ba a gidan take da zama ba, tunda har ɗaki tana da shi da komai. Tana cikin mutanen da suna zuwa waje zaka san su ne, mutanen da kullum suke cikin nishaɗi. Wani irin nishaɗi da koya kake jin rana ka bata tafiya daidai, idan ka gansa sai ka ji murmushi ya ƙwace maka. Kuma ko da sanyin safiya, Sa'adatu bata jin tana ganin ne na babu wannan janjan bakin a leɓanta. Kamar da kwalliya take bacci, ko kuma bayan sallah asuba kwalliya ce abu na farko da take fara yi. Kin iya awara? Kai ta jinjina wa Nanne, tana kallon ɗan kunnen da yake kunnuwanta. Tana auna nauyin da zai yi, da yadda Nennen ke yawo da kanta kamar ba ta jin wannan nauyin. Oh, na taɓa faɗa miki ina son ki? Ta faɗi tana juya idanunta da su ma suke ɗauke da kwalliya. Wata kwalliya da Sa'adatu ba za ta ce ga farkonta ba, balle ƙarshenta. Haka ma kalar. Kawai dai ta san akwai ta tun daga ta nan tana gani. Batun ko ta taɓa faɗa mata tana son ta kuwa, ya fara zame mata jiki. Ta kula a cikin gidan, wannan furucin ba komai ba ne a wajen duka 'yan gidan kuwa, musamman ma a tsakaninsu. Dan Allah ki ƙara saki zo mu je gidan Hamma Jebi tare. Aliya ta ce za ta same ni a can. Motarta ta samu matsala ko menene? Ko kin yi dare za mu kai ki har ƙofar gida. I promise. Murmushi Sa'adatu ta yi tana sake jinjina mata kai cikin amincewa. Sai da ta sake juya idanuwanta tukuna ta juya ta tafi. Sa'adatu kuwa ta kasa magana ne saboda makoshinta da ta je ya bushe. Ga hannuwanta da ta san ba lemar ruwa wanke-wanke kaɗai take ji ba, har da zufa. Tunda ne na ta faɗi Jebi, ga bugun zuciyarta da ya ƙaru, a kwanakin nan har haushin kanta take ji. Musamman da ta neman duniya ta rasa dalilin da zai sa ya manne mata haka kawai. Sai ka ce ba ta da abubuwa da yawa da za ta yi tunani a kai sai shi. Ta fi tsana yadda in dai za ta ji falon gidan a cike, sai ta nemi dalilin fitowa ko za ta gan shi zaune a cikinsu. Amma sai ta gaban da shi. Yana da gidan shi ashe. Yana da mata. Kamar ta mari kanta take ji. Ya ma za a yi a ce kamar shi bai da iyali? Ai kuwa idanuwa ya yi shekarun da ya kamata a ce yana da iyali. Musamman ma da yake da halin ajiye mata huɗu idan ya so. Ta girgiza kanta har sai da ta fara ganin jiri, saboda tana son tunanin shi ya faɗo daga cikin kanta, ya bi iska, ko ya tsaya kan tayil ɗin kicin ɗin, ta bi ta tattaka shi ta wuce. Dobe dame ta ba, in dai har zai bar kanta. Ko da ta fita daga kicin ɗin, ta samu Nena a falo. Kin gama mu je? Da kai ta sake amsa ta, tana wucewa ta ɗauko hijabinta da kuma wayarta. Ta ji daɗi da Nena bata sake mata wata magana ba. Ko da suka shiga mota ma, wata waƙa da alamu suka nuna tana jin daɗinta ta kunna. Tana bi tana tuƙiya suka ƙarasa unguwar da Sa'adatu bata san ina ba ce. Sun dai tsaya bakin wani gate ɗin gida, aka buɗe musu. Nenan ta shiga da motarta. Bata sanya ta tsammaci ganin gidan ba. A tsare da shuke-shuke kamar gidan da suka baro. Sai dai babu alamar bishiya ko ɗaya, sai interlock malala a ko'ina na harabar gidan. Rufin gidan baƙi ne, shi kuma gidan kalar ruwan toka mai ɗan duhu. Dan da take bata taɓa ganin interlock da yake ƙalƙal irin na gidan ba. Sa'adatu, kin san menene OCD? Kai ta girgiza a Nanne. Ban san ya zan miki bayani ba. Cutar ƙwaƙwalwa ce dai. To ba mu tabbatar ba.
Amma muna kyautata zaton matar gidan nan tana fama da cutar. Zuciyar Sa'adatu ta doka. Abubuwan da suke tsorata ta ba su da yawa. Mahaukata na ɗaya daga cikin abubuwan nan. Ki kula, ba ta so a taɓa mata komai da bata ce a taɓa ba. Ita dai da za ta iya da ta juya, amma ne nuna mata magana suna nufa ƙofar da za ta sada su da cikin gidan ne, ita kuma tana biye da ita. Har ta ƙwanƙwasa, sanda aka buɗe ƙofar, sai bugun zuciyar Sa'adatu ya ƙaru. Fentin dai ruwan toka ne kamar na waje, bambancin wannan mai haske ne. Kujera da kuma duk wani abu da yake ɗakin ruwan toka ne mai duhu. Banda ƙaton agogo kuma babu komai a bangon ɗakin. A hankali take kalle-kalle kafin ta sauke idanuwanta kan wata siririyar mace da waya ke makale a kunnenta, da alama tana sauraron abin da ake faɗa daga ɗaya ɓangaren ne. Wando ne da ake kira filazo a jikinta da wata farar riga, haka hular kanta fara ce. Ta ɗan tura ta baya har gashinta ya fito, sai gilashi matsakaici da yake manne a fuskarta. Sai Sa'adatu ta ga ya ƙara mata wani kwantaccen kyau, sai ƙamshin 'yan gayu gidan ke yi. Tun shigarsu ta shaƙe shi. Da matar ta buɗe musu gida kuma sai ta ji nata ƙamshin ya fita daban. Inda ta gane na ta cire takalminta, ita ma nan ta cire nata. Sai dai matar ta yi murmushi tana nuna ne na hanya da hannunta. Inda duk ta saka ƙafa nan Sa'adatu take mai da tata. Har suka shiga wani ɗaki mai ɗauke da gado da teburin karatu sai kujera a jikin teburin. Nan ta gane na ta ajiye jakarta da ɗan mayafin da ta ratayo, sai ita ma ta cire hijabinta. Suna nan zaune matar ta turo ƙofar a hankali. Anta Aisha, Naina ta faɗa, amma yadda ta furta Aisha sai ya fita da wani salo da ‘yan gayu ne ke amfani da shi wajen ƙara bambanta kansa da talakawa. Nanna sannunku, murya can ƙasa Sa'adatu ta gaishe ta, ta amsa a taƙaice ba tare da ta kalle ta ba. Tana ci gaba da tambayar ne na ‘yan gida, kafin su ɗora da yawon da suna nan suka je ƙasar Turkiyya da kuma ƙasashen da suka biya. Nanna ta ɗora da kun fasa tafiyan ne ku? Ka faɗa Aisha ta ɗan ɗaga. Kin san aiki na, kuma je ma baya ƙarfafa min gwiwa kan tafiya, shi yasa abin da ya fita daga kaina. Hira suka ɗan ƙara yi, Sa'adatu na jinta a takure. Ga shaka kawai ta kasa koda danna wayarta ne. Ga Sa'adatu ita za ta yi miki awara. Duk da ta ji idanuwan Aisha a kanta bata ko motsa ba. Na fito da komai a kicin ai, kuma ta iya? Aishan ta ƙarshe tambaya tana kallon Sa'adatu sosai. Ba ta yi mata kama da wadda za ta iya yin awara ba. Tana son abin sosai, sai dai ta gwada, amma ta rasa abin da take ba daidai ba take mata gardama. Ita kuma tana da ƙyanƙyamin da baya barinta cin abin da bata yarda da ingancinsa ba. Shi yasa take sa sanin nasa ɗauko mata hayar mutane a zo a yi mata a gida, sai ta saka a firij. Da ta tashi za ta ɗauko abinta ta soya. Daga ɗakin kicin suka nufa su duka. Kicin ɗin da komai yake a tsare da kuma wajen zaman shi. Dan ta ga da ne ta sha ruwa ta ajiye roba, sai da Aisha ta ɗauke tana buɗe wani abu da Sa'adatun take zaton wajen zuba shara ne, ta jefa roba. Duk da akwai ruwan kusa rabi a ciki. Ta ji daɗi da Nana ta miƙa mata robar ruwan ita ma, da maƙoshinta ya buɗe. Sosai ta sha, sai ta ajiye sauran a kusa da ita. Duk abin da take yi kuwa idanun Aisha na kan robar nan, har sai da ta ɗauke ta tukuna ta samu nutsuwa. A ɗarar take yin aikin, har wani numfashi ta sauke lokacin da Aisha ta fita daga kicin ɗin. Sai ta ji ta samu nutsuwa kuma ta fi sakewa. Da nan ma ta fita saboda ta ji zuwan Aliya, sai ta ga aikin ya fi mata sauri. Tunaninta dai ba za ta ce ga inda yake ba a lokacin. Ta ji daɗin ɗauko wayarta da ta yi. Kawai earpiece ɗinta ne yake cikin jaka da ko wata waƙa ta saka. Tana da wani littafi na saurare da Fa'iza ta tura mata, sai ta rage sautin daidai kunnenta tana fara saurare. Shi ya ɗebe mata kewa har ta kammala. Aikin aure ba abu ne mai sauƙi ba. Kwanonin duk da ta ɓata ta wanke, ta gyara ko ina tukunna, sannan ta ɗauki wayarta tana tsaye da littafin da take saurare, kana ta fito. Murya ta ɗauke da wani sanyi da bata san tana da shi ba, ta ce na gama. Yanayin fuskokinsu ya nuna Sa'adatu sun yi mamaki. Gaba ɗayansu suka tashi suna shiga kicin ɗin don su tabbatar. Sai ta tsinci kanta da bin bayansu ita ma. Sai lokacin kuma ta ga Aisha ta kalle ta sosai, kallo na mamaki da alamar ta burge ta. Na gode, ta faɗi da ɗan guntun murmushi. Ita ma Sa'adatun sai ta mai mata da murmushin. Ai da an soya mana mun ci mun ji, cewar Aliya. Dan sanda Sa'adatu ta yanka awarar, ta yi mata kyau sosai. Hakan kuwa aka yi. Tun kwashin farko duka suka zagaye plate ɗin suna ɗauka.
Yadda ta yi kyau, ga laushi, duk sai suka kasa jira. Ana soya suna ɗauka suna ci. Ke ba za ki ci ba? Nanna ta ce wa Sa'adatu da ta yi dariya ta girgiza mata kai. Duk kwaɗayinta bai kai wajen awara ba, don ko siyowa aka yi ko suka yi a gida zai wahala ta iya cin guda biyar. Sun ɗauka kunya ce ta hana ta ci, shi yasa da ta gama soyawa, Aisha da kanta ta samu wata roba ta zuba mata. Ba ta ƙi karɓa ba, Fa'iza za ta ci ta sani. Su kaɗai ne a gidan yanzu. Nabila na laulayin ciki da yake bata wahala, ta zo ta ɗauki Jidda. Daga kwana 2 gashi na har sun fara ɓace lissafi. Kuma da yake kowa sauƙin raɗaɗin mutuwa Abida yake nema, sai babu wanda ya ɗaga mata magana. Kamar yadda Nena ta yi mata alƙawari, suna yin sallah magariba suka fito. Har kwana gida suka sauke ta, bayan Aisha ta bata 5,000 ɗin da take ta shafa jakarta tana mamaki. Suka juya, ita kuma ta yi kwana da za ta kai ta gida. Aisha kuwa sake gyara kicin ɗinta ta yi, tana mai da komai muhallin shi. Sauran awara ta saka a firij, wadda aka soya da ba su cinye ba, ta samu roba ta juye, da nufin ta saka ta a firij ita ma, ta ji shigowa Jabir. Me ke kamshi haka? Ya tambaya yana taka cikin kicin ɗin zuwa inda take. Awara ce fa aka yi min, za ka ci? Kai ya girgiza mata. Indomi nake so, da shrimps. Dariya ta yi. An gama, je ka zan kawo maka idan na gama. Ta ƙarasa magana da murmushi ganin gadama da ke cikin idanuwan shi. Dan Allah, yanzu zan gama, ba daɗewa zan yi ba. Ka yi kallo ko wani abin. Kallanta yake har lokacin, kuma gadama yake sanyi. Ta san burin mata da yawa kenan, a ce suna aiki a kicin miji ya zo yana taya su hira ko da bai taimaka da komai ba. Balle kuma Jabir da zai ta damunta da me zai yi. Sai dai ita bata cikin jerin matan nan. Ko ba aiki take ba, ta fi son komai a kammale, cikin ƙa'ida, balle kuma idan tana aiki. A cikin ƙwaƙwalwarta take ji idan ka taɓa mata wani abin ko ka kauda mata shi daga inda take son ganin shi. Ƙa'ida da Jabir kuma ba sa zama a layi ɗaya sam. Ya buɗe bakin shi da nufin magana ta ƙarasa tana sambata shi a kunci. Ina son ka nima. Dariya ya har kumatan shi na gefen dama ya lotsa sosai, yana bayyana dimple ɗin da bata gajiya da tsokanan shi a kai, saboda ɓangare ɗaya ne yake da shi. Hakan ya sa ya fasa magana ya juya ya fice daga kicin ɗin zuwa falo. Ya ƙarasa kan doguwar kujera yana kwantawa, haɗi da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ba zama shi kaɗai ba ne matsalar shi. A kwanakin nan ne baya son kaɗaicewa haka. In zai zauna shi kaɗai, to tabbas tunanin da baya so ne zai kawo masa ziyara, kamar yana son ɗebe mishi kewa. Limshe idanuwan shi yayi, da a fim ne ko a littafi, da yanzu matsalarsa ta ƙare. Da yanzu mafitar da suke nema sun same ta cikin sauƙi. Ko fim ɗin da Aisha ta kalla satin da ya wuce, cikin sauƙi ƙadara ta miƙo wa jarumin maganin matsalarsa. A haka kamar abu mai sauƙi ko? Ita da kanta ta ce masa tana gyara kwanciyarta a jikin shi. Numfashi kawai ya iya saukewa yana sake riƙe ta, saboda bai san me zai ce mata ba. Ita ma da alama ba ta yi magana don ya amsa ba, tunda ba ta sake cewa komai ba har suka kwanta. Shekara ɗaya suna abu ɗaya, shekara ɗaya suna bulayi, amma sun rasa ta inda za su fara. Anya za su iya kuwa? Duk wata alama ta gama nuna musu ba za su iya ba su kaɗai. Shekara ɗaya ba kwana ɗaya ba ne. Da kika yi tunanin nan, sai na ɗauka ƙarshen matsalar mu ce ta zo. Ranar na kwanta ne zuciyata kamar an sauke min dutsen da ya danne ta. Amma yanzu nauyin ya dawo tare da wani na daban. Yadda ta kalle shi a lokacin sai da zuciyar shi ta ƙara yi masa nauyi. Ni kaina sai yanzu nake ganin abin a fim ne kawai yake da sauƙi ko a ƙasashen ƙetare. Amma a nan je, wa za ka tara ka ce ara maka mahaifa za ka ajiye ƙwai? Ina za mu samu wadda za ta yarda da yarjejeniyarmu? Babu kuma abin da ya ƙara masa damuwa sai kasance wannan abu na farko da ya nema kuma yake shirin ƙin samu. 8 to J. Aisha ta faɗi tana yawo da hannunta akan fuskar shi. Kallanta yana sauke numfashi haɗi da tashi zaune. Tunani ko? Ta faɗi cike da tuhuma. Kafaɗu kawai ya ɗaga mata. Ba zai mata ƙarya ba, ya ce ba tunani yake ba. Ita ma idan ta zauna ita kaɗai ya tabbatar abin da take kenan. Na ga kin saka cokali ɗaya, ke ba za ki ci ba? Kai ta girgiza masa tana zagaya ta zauna a gefen shi kan kujera. Da kanshi ya miƙe ya ɗora plate ɗin akan tebur, yana janyo teburin zuwa wajen kujerar ya zauna. Ruwa ko Coke? Kallon ke ma kin san me zan fi so ya mata ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa ta sake tana dawowa da robar Coke da kuma kofi.
Ta buɗe ta zuba masa. Suna ɗan hira yana cin abincin. Sanda ya kammala ana kiran Isha, da haka ya fita zuwa masallaci. Ita ma ta kau da komai ta nufi ɗaki don yin alaula, ta kuma gabatar da sallar Isha ita ma. Har ta idar ta watsa ruwa, bata ji shigowar Jabir ba. Da ta sa kayan bacci sai ta bi shi ɗakin shi. Ya dawo, daga shi sai gajeren wando. Gashin shi a jiƙe yake da alamun shi ma ruwan ya watsa. Bai kuma damu da goge gashin ba. Aiki ya kamata ta yi, amma ba ta cikin yanayin da za ta iya yin komai. Shi yasa ta wuce gado ta kwanta. Ga mamakinta shi ma gadon ya nufa yana kwanciya a gefenta. Ba na jin daɗin komai Tasha. Ya ƙarasa magana yana jan sunan nata da yake kiranta da shi. Na sani, ta furta a hankali tana buɗe tazarar da ke tsakaninsu, yadda ta shiga cikin jikinsa sosai. A kan magana dai, kalamai sun fara ƙarewa a tsakaninsu. Sun fara gajiya da ƙarfafa junansu na cewa za su samu mafita. Ta riga shi yin bacci, ko addu'a ba ta yi ba. Wataƙila shi yasa yau ta tsinci kanta a tsakiyar duniyar mafarki. Wani abu da take ɗaukar lokaci bai faru da ita ba. Duk wasu mafarkai nata ido biyu ta fi su. Shi yasa duk da baccin da take bai hana ta mamakin abin da take tsaye a filin da babu komai sai ƙasa ba. Da ta juya sai ta ga wata budurwa da ba za ta ce ga inda ta bullo ba. Ta naɗe kanta da fuskarta da farin mayafi. Shi yasa dai hasken wajen Aisha ta kasa gane ta. Abin da take miƙo mata ta bi da kallo. Jariri ne ko jaririya ba za ta iya tantancewa ba, naɗe cikin farin mayafi. Ko dogon tunani ba ta tsaya yi ba ta miƙa hannu da nufin ta karɓa. Sai dai wata irin iska da ta taso ta hana mata yin haka. Iska kuma ita ta yaye lallaɓin fuskar budurwa har ta gani. Sabon mamaki ya lullube ta tana tunanin inda ta san fuska. Hannunta ta ji an riƙe, da ta juya sai ta ga Jabir tsaye yana ƙoƙarin janye ta. Ita kuma ta buɗe baki tana son ta ce masa ya tsaya, za ta karɓi yaron ne. Amma sai yake girgiza mata kai. Bakin shi na motsi, amma ba ta jin abin da yake faɗa mata. Sai ta bi ɗaya hannun nashi da yake mata nuni da kallo. Tana hango wani yaron can nesa da su a kwance, sai dai gani take ya musu nisa sosai. Ga wannan da yake kusa, gara su karɓe shi, idan kuma suka tafi suka kasa cimma wancan fa. Shi yasa take ƙoƙarin turjewa, amma Jabir ya ƙi sakinta. Da ta kalli budurwar, yanayin da yake cikin idanuwanta ne yasa zuciyarta bugawa, ta ƙara bugawa, har sai da ta buɗe idanunta cikin duhun ɗakin, bakinta ya furta Sa'adatu! Kamar addu'a, kamar kuma fatan da bata san yadda za ta karɓe shi ba. Alhaji Hassan Faki, ɗan asalin ƙaramar hukumar Faki ne da ke jihar Kaduna. Kasuwanci shine sana'a gidansu. Kuma ko da ya tashi ya ga yadda wannan kasuwanci ya watsa 'yan uwansa gari-gari a cikin Najeriya, inda wasu kasuwancin ya zame musu sanadin ƙetarawa ƙasashe domin ƙarfafa shi. Shi da ya ƙetara ƙasar Ingila a wancan lokacin, karatu ne ya kai shi, inda ya digirin shi na farko da na biyu kafin ya dawo ya tsunduma harkar noma, kasancewar fannin da ya karanta kenan. Ya yi mamakin yadda 'yan uwanshi suka ba shi goyon baya 100% ta hanyar ba shi shawarwari da kuma haɗa shi da manyan mutanen da suka sani ta hanyar kasuwancinsu. Hankalin shi ya fi karkata wajen noman shinkafa, da kuɗin gadon shi da ribar shi da ya samu ya fara siyan injina yana sarrafa shinkafa. Ko da suka yi masa magana aure bai ƙi ba, don yana da niyya. Akwai Hajiya Hasina da Allah ya haɗa su ta sanadiyar ɗan uwanta da yake babban amini a wajen shi. Ba a wani ɓata lokaci ba aka yi komai, duk da yawa a cikin 'yan uwan nashi suna ganin kamar bata dace da shi ba saboda irin arzikin gidansu. Duk da shi ma Alhaji Hassan ɗin harka ta fara buɗe masa, kuma ba a cikin talauci ya tashi ba. Kawai dai a lokacin idan ana lissafin masu kuɗi a garin Kaduna, to fa zai wahala a lissafa 10 mahaifin Hajiya Hasina bai zo a na 11 ba. Cikin shekaru 5 ya zama na in dai shinkafa ce ta gida mai kyau da inganci, to a wajen shi duk wasu 'yan kasuwan suke sari a garin Kaduna. Da ya ga yadda komai yake tafiya cikin nasara a garin Kaduna, sai ya fara ƙetarawa Kano, inda duk wani tushe na kasuwanci yake. Kusan za a ce ya shiga Kano da ƙafar dama, kuma sanin abin da yake so da duk wani tsare-tsarensa sai bai wahala ba. Daɗin da garin ya masa ne ya sa shi samun gida ya siya. Hajiya Hasina ba ta yi mamakin ganin ya sai gida mai ɓangare biyu ba, don ko da wasa bai taɓa nuna mata alama zai zauna da ita kaɗai ba. Cikin shekara ko ya ƙaro aure inda ya auri Hajiya Shafa. Jin kai da kifaɗi irin na Hajiya Hasina ya sa ta danne duk wani kishi ta ba shi goyon baya akan auren. Su kansu dangin Hajiya Shafa da suka kawo ta da niyyar yada maganganu irin na mata don su tura Hajiya Hasina haushi sai suka kasa. Ganin 'yan uwanta da irin shiga alfamar da suka yi.
Ga hidima tun daga kan abinci da abin sha da ake ta yi da su. Sai jikinsu ya sanyi, suka koma yi wa ‘'yar uwarsu faɗa kan ta zauna da ita lafiya, don ba sa'ar kishinta ba ce. Don alamu sun nuna ita ba da arzikin mijinta kawai take takama ba. To, daga zuwa yin awara sai mata gida ta fara mafarki da Sa'adatu? Ko da yake ba wai fuskarta ta gani direct ba, amma yadda ta zabura ta kira sunanta maimakon addu'a? Lallai akwai ayar tambaya. To ke kuma Sa'adatu haka zaki ta faɗa hannun masu mata? To mu dai sai mu ce a wanye ƙalau. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.